To shi kuma rafa'ahu Allah, Allah na ɗaukaka shi. Kuma game da abin da ya faru, abubuwan da kafirai suke shirya game da mu 'yan Najeriya, musamman mu musulmi 'yan arewa, wannan wani abu na wanda Alkur'ani ka tabbatar muna a can cikin Suratul Ma'ida, da Allah ka cewa kullum suna nan suna rura wuta suna hasa ta, Allah shi ka kashe muna ita. Alhamdulillahi, duk da waɗanda ba musulmin ba sun fito sun yi maganganuka kuma sun nuna awo lafiya lau suke da mu, ba wani abu da yake faruwa, duk da yake ba shi zai tabbatar da cewar da aka yi ƙasa ɗaya al'umma ɗaya ba. A kafuri na nan matsayin kafuri ne, musulmi na nan matsayin musulmi ne. Illa muna addu'a waɗanda adda rabon arziki daga cikinsu Allah ka shirya da su. Na kuma addu'a da muke gani sulahul mumin ce. Karatunmu da mun ka baro cewa duk wanda an ka ba ikon addu'a ko kuma an ka ba shi addu'a, to an buɗe mishi ƙofofi na aljanna. Kuma abu ce wadda ka nuna kana da buƙata, kana da kasawa, kana da buƙata ga neman arzikin Allah da kariyarsa da ni'imarsa a wurinka. Ka nuna kai gazajje na in ka cika addu'a, ka yawaita addu'a. Wannan shi na gudun cewa kana da buƙata ga Allah. Su kuma waɗanda ka jin cewa ai sun wadatu ko kuma sun roƙa sun daɗe suna yi bai ba su ba, suna jin ai ba sai sun roƙa ba. To kuma wannan kuma ya faɗi a cikin wata aya, ya ce waɗannan innal ladhina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirin. Waɗanda ka jin ba su iya roƙon mu, jin kila an daɗe ba a ba su ba, ko sun nema ko kuma ba a yi musu wannan arzikin da suke nema ba. Amma ɗayan biyu uku, kamar yadda ya zo a hadisi, idan ka roƙi Allah kana musulmi mai imani da shi, to ɗayan biyun uku: wa in ma abin nan ya baka shi, wa in ma a kuranye maka wani bala'i a ture maka wanda baka sani ba, wa in ma a aje maka shi sai yau matanadi la yau la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha bi qalbin salim. Na ana yin musulmi bishara da cewa duk sadda ka roki Allah, to duk sadda bawa ya daga hannuwansa ya roki Allah, Allah ya ce yana jin kunyar bawa ne ya daga hannu ya ce ya rabbi ya rabbi, ya roke shi har ya mai da hannuwan nan, Allah bai bashi wannan abin ba. To an faɗa maka ɗayan biyun uku, ko ma a baka abin da ka roƙa, ko wani bala'i da an tafi a juyan maka da shi, au ya zan wannan abin ka riske shi lahira. Na'am, mu ci gaba da addu'a kuma mu yi ƙoƙari mu gyara halayenmu, wato ɗabi'u kyawawa. Annabi sallallahu alaihi wasallam shina cikin abin da ya ce ma Mu'azu, wanda mun sani Mu'azu shina cikin kutabul wahayi na manzo Allah, shina cikin masana alqur'ani. Mu'az wasu lokuta Mu'azu yakan dibi Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan dibi Mu'azu ya ɗauki hannunsa, tafinsa ya aza ga kafaɗan Mu'azu, ya ce ya Mu'azu, ya ce bala ya Rasula, ya ce inni la uhibbu, wallahi yana son ka Mu'azu. To Annabi sallallahu alaihi wasallam shi Mu'azu ya ce manzo Allah ka yi mini wasiya da abin da zan ya Rasulullah, ce ka gyara ɗabi'unka da mutane. Na'am, kuma shi na sahibu sirri na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi Mu'azu ibn Jabal, domin lokacin da an ka sanar da manzon Allah munafukan Allah da wani da wani munafukai na, to Mu'azu ya kira ce wani da wani munafukai na. Na'am, wannan dama dai abin da muke so mu tunatar da juna, wannan addinin da Allah ya shirye da mu da su da shi, mu gode ma Allah, mu yi riko da shi, mu yi ta addu'a Allah shi tabbatar da shi akan mu, ya tabbatar da mu akan shi da zuri'a mu, kuma shi tayar da mu akan sa. Ni'ima ce Allah ya mana. Na'am, karatun da ya gabata alhamdulillah mun kwana fasulun fi umuril mauti wa ma ba'dahu. Wanga fasali shi na rabe muna game da al'amuran mutuwa da abin da a bayan mutuwa. Malle ya ce famin zalika takathiru zikrihi, yana daga cikin al'amuran mutuwa da abin da a bayan mutuwa tunawa da shi, wato tuna mutuwa. Kana tuna mutuwa, domin tuna shi yana sa mutum ya ji tsoron Allah, ya nisanci abubuwan da ya haramta gare shi, ya kusanci abubuwan da ya umarce shi ya faralta gare shi. Tuna mutuwa. Kuma wabihi yunalu al-qasaru amali. Malla ya ce da shi ake samun karamtar da guri. Ko shi in kana tunanin za ka mutu, Sai ka ji awo to ka rabu ko dai kaza ko kaza kai ka samu kaza ba laifi. Tuna ta ita mutuwan nan da shi ake samun karantar da buri wa rahatul qalbi da hutawa zuciya, sai ya zan ka natsu ka yarda da abin da ya zo maka. Wanda karatun macen da mun ka baro farkon littafi, Mallam Abdullahi ya ce yana cikin abin da aka so gabawa shi zama arida bil mawjudi was sabru anil mafqudi. Da abubuwan da ake yi, abin da kake samu yake zo maka, yanzu ba haka ba ne, ta canza. Dama shine duniya. Nudawiluha bainan nas, generation to generation. In an ka ɗauki waɗanga yau sai a aje su a ɗauki wasu. Shi a duniya kana cikin jin daɗi yau ba daɗin na ba, ko kuma kana cikin damuwar ko rashin sai ya zan gobe ba shi na ba, saboda abin hannun Allah shi ke juyawa ne yake yi. Kuma a cikin haka akwai jarabawa, za ka yarda ko kuma a su wani na sun ka tura abin nan da gare ka, su wani na sun ka jawo maka matsalar nan, su wani na sun ka samu ka talaucin nan. A'a, Allah na canzawa ake. In an ka ɗauki waɗanga a aje su a ɗauki wasu. Na Malla ya ce akwai huta zuciya. Shi na muka kawo misalin da maganar Mallam Abdullahi da ya cin farkon littafi, ka zama mai hankuri mai yarda da abin da ya zo maka, wanda ya kuce kuma ka yi hankuri. Da kai ake jira yanzu ba a jiranka. Da abu yana shigowa ko ina, yanzu kuma baya shigowa, to kai haƙuri. Na'am, ya ce fa minan nasi man ahmala zikrahu, daga cikin mutane akwai wanda ya watsi da shi, shi mutuwar bai tuna shi ba ruwansa, illa shi abin da yake so yake shawa shine kawai. Wa aqbala ala batnihi, ya fuskanci ciki nai, wa farjihi, da gaba gare shi, fa tabbata ya dahu, sai halaka ta tabbatar ma hannayensa. Wanda an ce wannan cikin da shi na muka ta ƙoƙarin ya za a yi ka ci daɗi ka bashi ka je ka zubar, to an ce shi na cikin abubuwan da suke fara fashewa a cikin kabari. Wanda kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda bai san bai kiyaye yadda abincinsa yake zo masa ba, shi kuma Allah bai damu da duk wutar da zai wurga shi ba, shi jefa shi aka ta baya duk wanda yadda ya ta. Na'am, Allah shi mu tsare mu. A shi wannan farjin kuma a wani hadisi mun ji Annabi sallallahu alaihi wasallam da yayi magana da cewa duk wanda an ka bashi ikon kame wannan da wannan, to aflaha wa anja, ya tsira kuma ya rabauta. Allah shi kare ka sharrin harshenka da farjinka. To duk wanda an kawo ganin in kame harshe ne da farji ne, manzo Allah ce aflaha, ya rabauta, wa anja, kuma ya tsira. Wanda a wani hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man salima al-muslimu kamilan, man salima al-muslimuna min lisanihi wa yadihi. Wato wanda an musulmi na gari, wanda musulmi sun ka kuɓuta sharrin harshensa, min lisanihi wa yadihi, sharrin harshensa da hannunsa, bai aibantar da su, bai cutatar da su da harshen nan, bai gibar su, sannan hannunsa bai cutatar da su da shi ya dake su ko ya zubar musu ko ya lalata musu, bai wannan. Manzo Allah ya ce to shi an musulmi kamili. Yanzu mathalan ala sabilil misal, ga shadda ka sa tsadadda, ga takalma, ga sauran abubuwa na ƙawa, amma baka da hulla, to ƙawar ta ragu, ta ragu. To Annabi sallallahu alaihi wasallam shi na son shi gwada maka wanda an musulmi kamili, wanda ya haɗa kwalliyarsa, ya haɗa ɗabi'unsa da cincimtarsa, to wanda musulmi yan uwa ne sun ka kuɓuta sharrin harshe nai, bai cutatar da su, bai aibantar da su, bai kulla musu sharri, bai cewa ga yadda za a yi a yi mai kaza, ko kuma ka san nauna, na san inda yake, na san tako ni, na san target ne, ga yadda za a yi, a'a bai wannan, kuma bai cutar da su da hannu ne. To shi an musulmi kamili. Na'am. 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 To wanda ya kasance haka babu abin da ya fuskanta illa cikinsa da farjinsa, to fa tabbata ya dahu, halaka ta tabbatar ma hannayensa. Wa khaba mas'ahu, matahiyarsa ta yi rubushi, ta lalace. Wato inda zai koma matahiyarsa kenan, wurin da zai koma kenan shine lahir, al-akhir. Wa minhum, daga cikin su mutane, man yadhkuruhu, Akwai wanda yana tuna mutuwa, yana tuna shi, yana tuna mutuwar, amma wa ya tasamamu anhu, yana jawo kurumci da gare shi. Ya tuna mutuwar kuma amma sai ya jawo kurumci, yayi kamar bai tuna ta ba, shi ko oho da ita. Raja'a an yabluga ma amala, don dan mahad shi cimma abin da shika guri. Sai ya kamar bai ji ba, kamar ba a faɗa mai ba, kamar ba a yi mishi wa'azi ba, kamar ba a tunatar da shi ba, kamar ba a karantar da shi ba, saboda wani abu da yake son ya cimma na abin da shi guri. Wannan buƙatar na sa shi ji shi yi watsi da mutuwar, bai tunata. Yana iya yin wani abu abin da Allah ya haramta, ganin wannan gurin ya cimma ya same shi. Sai mallam ya ce to waye da riko ba'aba ma ta hayyala, sai ya riski abin da shika suranta wannan ko shika guranta wannan, ya riski wani sashi na abin nan da yaka surantawa ko ya haguri. Gashi shina suranta abin ga shina guri na yi, kuma ya yi watsi da mutuwar ga fa umruhu yanqusu, ga rayuwar ga tashi tana raguwa, wa hirsuhu yazidu, kwaɗai ne kuma shina ƙaruwa ko yaushe, in yi kaza, in yi kaza, yau ko gobe in yi haka. Kwaɗansa kullum shina tashi shina haɓaka. A ya za a yi kaza, ya za a yi kaza, ya za a yi ci kaza, ya zai in ci wani kaza. Gashi kwaɗan ga shina ƙaruwa, wa hatfuhu qaribun, ga mutuwa ga kusa take, wa madalubuhu ba'idun, kuma abin ga da yaka nema yaka son ya samu ya cimma yayi, to kuma gashi nesa gare shi. Mallan ya ce wa rubbama daqa zar'ahu, da yawa wanda kirjinsa ya takura, damuwa ta yi mishi yawa, bakin ciki ya yi mishi yawa, wahala ta yi mishi yawa fi duniya, a cikin duniya, saboda gurin abin da ya son ya cimma.